Jama'a musulmi, hudubar mu a yau tunatarwa ne game da matsayin wannan yini na Juma'a da falalarsa a cikin al'umma ta musulunci, da irin yadda ake son bayan Allah su keɓanta a cikin wannan yinin da yawan ibadar Allah da yawan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin yininsa da darensa. Huduba ta ce, ya ku mutane, ku yi tsoron Allah, ya ku bayan Allah, yinin Juma'a yini ne mai albarka. Haƙiƙa Allah ya fifita shi akan sauran yinnai, kuma ya keɓanci musulmi da shi tsakanin sauran al'ummomi. Allah ya keɓance wannan yinin mai albarka da wasu abubuwan keɓancewa daban-daban waɗanda ba a samu waɗannan abubuwan a cikin sauran yinnai. Daga cikinsu, haƙiƙa a cikin wannan yinin ne kawai ake tsayar da sallar Juma'a. Ba wani yini wanda za a cewa a yi sallar Juma'a duk koyar da mutane suka tattara. Wannan sallar ta Juma'a, wadda yake ita ce mahi girman farillai a cikin musulunci, kuma sallar Juma'a ita ce mahi girman wurin haɗuwar musulmi, kuma ita Juma'a ita ce mafi girma daga dukkanin tarukan da ake taruwa na musulunci a cikin yini, kuma mafi girman abin da an ka farlanta in ba yinin Arfa ba. Yinin Arfa ne kawai ya fifici wannan yinin, saboda yinin Arfa duk duniya ce za ta haɗu wuri guda. Ko ina a ƙasashen duniya sai an samu wakilci a wannan taron. Babu ƙasar da ba a samun wakilci domin tsayin Arfa. Kana tafiya a filin Arfa sai ga an nuna ma wanga ɓangare ne na ƙasashen Turawa, Europe countries. Ka ƙara ba gaba sai ka ga an ce ma wanga ɓangare ne na 'yan Afirka, mu kenan. Ka ƙara ba gaba ka ji an ce ma nan na Asia ne, ga sunan ko ina da ko ina. To wa irin Juma'a wannan yinin ɗaya ya fi shi. Sannan na biyu, yadda aka farlanta wannan taron na Juma'a, haka aka farlanta wancan taron na tsayin Arfa. Shi wani yini ne, yinin Juma'a, wanda an kaso a kaɗaitu a cikinsa domin ibada. Yana da wasu darajoji wanda ya tsere ma sauran yinnai da shi na nau'ukan ibadodi na wajibai da kuma ibadodi na mustahabbi. Allah wanda tsarki ya tabbatar wa maɗaukaki ya sanya ma kowace al'umma wani yini wanda za su keɓanta a cikinsa domin ibada, su kaɗaita a ciki, su bar shagulgulansu na duniya. To wannan yinin na Juma'a shine yini na ibada na wannan al'umma ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yinin na Juma'a a matsayinsa kamar watan Ramadan ne a cikin watanni. Yadda ka san babu shakka ko jayayya, watan Ramadan shine jagaba, shine kan gaba a cikin sauran watanni. Hakanan babu jayayya, yinin Juma'a shine kan gaba, shine jagora a cikin sauran yinnai. Kuma sannan yinin Juma'a shine ma'auni daga sauran yinnai gaba ɗaya. Ma'anarsa, idan ya kasance yininka na Juma'a ya inganta, ka kaɗaita Allah da ibada ciki, ka yawaita ibada a ciki, ka yawaita zikirin Allah ciki, ka yawaita salatin manzon Allah ciki, ka yawaita sadakoki ciki, ka yawaita taimakon bayan Allah ciki, to shi ake aunawa sauran yinnai su biyo baya. In ko ka yi rashin waɗannan abubuwa da an ka ambata ma yinin Juma'a, to da kyat a same su su shigo cikin sauran yinnai. ‘Yan uwan imani, haƙiƙa yinin Juma'a yini ne mai girma. Allah tabaraka wa ta'ala ya keɓance shi da wasu abubuwan keɓancewa da yawa wanda ba a samun su cikin wasu kwanaki, wasu yinnai wanda ba yinin Juma'a ba. Ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim Daga annabin Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, shi manzon Allah ya ce mu ne na ƙarshe, ma'ana ummati Muhammadin su ne na ƙarshe ga zowa. Amma ko manzon Allah ya ce mu ne na farko waɗanda mun ka tsere ranar alkiyama. Sai dai manzon Allah ya ce su so gabace mu, Yahudu da Nasara, an ba su littahi gabanin a bamu. Wannan yinin na Juma'a, manzon Allah ya ce shine yinin Yahudu da Nasara, wanda Allah ya fallanta su keɓance ibada, su keɓance shi domin ibada, sai suka kama jayayya a cikinsu, suna ta saɓani a kai. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya shiryar da mu, ya daidaita mu, ya zaɓa mana wannan yinin, ya ce ko musulmi na tabbatar muku shi. Muna godiya gare ka ya Allah. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Mutane, manzon Allah sallama ya ce mutane suna biye da mu ranar alƙiyama. Tun a duniya mutane duk sauran al'umma ta duniya suna biye da mu a dalilin wannan yinin. Saura duk suna biye da mu. Don me? Yahudawa mun riga su. Yaushe ne yinin Yahudawa? Gobe Asabar. Nasara mun riga su. Yaushe ne yinin Nasara? Jibi Lahadi. Ashe kaga muna gaba suna biye. A cikin sayin ingantaccen littafin Muslim daga Abu Huraira da Huzaifa bin Yaman, yarda Allah tabbata gare su biyu, sun ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce Allah ya batar da wannan daidaito da wannan yinin na Juma'a daga waɗanda suka gabace mu. Manzon Allah ya ce Yahuda sun tabbata ga yinin Asabar, Nasara sun tabbata ga yinin Lahadi. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya zo da mu, ya shirya da mu da wannan yinin na Juma'a. Wannan yinin na Juma'a shine yinin da mutane suke tattara a cikinsa, kuma a cikinsa ne ake tunatar da mutane mafararsu, sannan kuma a tunatar da mutane makomarsu. Limamai su hau akan mimbari su ce ka tuna ga yadda an halicce ka. Asalin halittarka na farko daga turɗa ne da aka shuri kana take da takalmi, in ma ka tako ba haya gari za ka zo ka goge. To daga gare ta an ka halicce ka. Don me? Daga gare ta an ka halicci kakanka Adam alaihi salam. Da aka ɗebo ta magarwaya ainihin turɗa kala-kala an ka cakuɗa, Allah ya ainihin kwaɓa ta da hannunsa na ƙudura ya aje, sai da ta ce mata kama wari, sannan an ka halicci kakanku. Ka tuna da wannan. Wannan ya nuna maka girman kan me za ka yi. Bayan annabi Adam kuma su ko sauran mutane gaba ɗaya aka halicce su daga wani abu mai ƙazamta mai hitowa daga wurin hitsari. Ga wari, ga shi ya hito wurin hitsari. In ka gani ga jikinka sai ka rufe, in ba a gani sai ka koma can baya ka wanke, ka goge, ka karkare, ba ka son a gane shi gare ka. Da shi an ka halicce. Ƙarshen ka fa za a kasance musa mai wari, tsutsa ta kama sakuletin, ta shiga kwakwalwarka, ta taho, ta shiga hanci, ta shiga cikin ciki da dubara da sauran ta hito tana ma sha. Kuma dole ka batta, ba za ka yi ka hana mata, ko kana hana mata, dole ka batta. Allah ya sa mu gama lafiya. A tuna musu makomarsu, bayan an tuna musu abinda a ainihin farkonsu. Hakika Allah ya shar'anta ma kowace al'umma a cikin yini, a cikin sati, a cikin mako su tattara a cikin wani ne guda wanda suke keɓanta a ciki suna ibada, kuma su tuna irin haɗuwar da za su yi dangane da wannan haɗuwar da suke a cikin wannan yinin na Juma'a, su tuna haɗuwar da za su yi yini mai girma wanda yake babu shakka ga zowarsa, shine yinin alƙiyama. Kenan wannan yana nuna ma kowane sati sai an tuna maka tsayin alƙiyama. Ko da ka mance da waɗance ne a sharaɗin sa'a ƙanana wanda suke gudana sau biyar a cikin shiyarku, da asuba sai an taru an tuna ma tuna ranar alƙiyama. Gashi an taru an cike masallaci da asuba, an ga Zaidu, an ga Amru, an ga Bakaru, an ga Abdurrahman, an ga Abdurrahimi, an ga wane ne, an gaggaisa.
Kayan a jima kowa ya wace, kamar kowa ya mutu ne. Kayan a jima azahar ta yi, su koma dawowa kamar ai tashin alkiyama, kuma su koma tattara a ga Zaidu da Bakaru da Abdurrahman da wane ne, a koma wacewa. Haka za a gwada maka alamun tashin alkiyama sau 5 a cikin shi yau. To wannan shine mahi girma shi ko na sati. Wannan yinin na alkiyama, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Bangare suna cikin aljanna, Allah ka sa muna ciki. Bangare kuma suna cikin wutar sa'ira, Allah ka tsare mu. Ya cancanta, shine mahi cancanta yinnai, wato da wannan ko kuma mahi cancanta yinnai da wannan irin darajoji da an ka ambato, shine yinin da ake Allah yake tattara halittunsa a cikin wannan yinin, shine yinin Juma'a, shine ya cancanta da wannan. Sai Allah ya aje shi ga wannan al'umma saboda falalar wannan al'umma da darajarta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana girmama wannan yinin, yana keɓance shi da ibadodi wanda ba a samu manzon Allah yana waɗannan ibado a cikin wani yini wanda ba wannan yinin na Juma'a ba. Yana daga cikin abin da Allah ya keɓance wannan yinin na Juma'a da shi, yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinsa kuma a cikin darensa. Kada ka yadda wannan yinin ya tauye wuce baka wa manzon Allah salati aƙalla sau 100 ba a cikin yini da dare, aƙalla sau 100. Tambayi kanka, sau na ka yi mai salati yau kafin ka tafi masallaci? Sau na za ka yi mai salati kafin a kai cikin dare? Sau na za ka yi mai salati a cikin dare ɗin? Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da yin wanka a cikin wannan yinin, kuma umarni mai tsanani, amma ga wanda yake da warin ƙashi. Mun sa ko ɗansu bayan Allah masu warin ƙashi ba laihinsu ba ne, ba ƙazamta ba ce, haka Allah ya halicce su, ba yadda za su yi su kauce ma wannan. To masu irin wannan, to su yi wanka su ɗan busa turare don me wannan warin ya ɗan gushe kafin a yi sallah, kar su dami bayan Allah. Lokacin da manzon Allah sallama ya ba da wannan umarnin mai tsanani ga sahabbai, kahin al'amari imani ya ƙarfi a cikin sahabbai, su san muhimmancin tsafta da wanka da wanki, sai a zo masallaci ga zahin rana ta ƙasar Saudiyya, ga babu isasshen inuwa, saboda masallacin manzon Allah bai baya ce an kai mai da kabar dabino. In ana ruwa sai ruwa su kama kutsuwa su shigo cikin masallaci. Ina ga wanda a waje sai wari na ainihin kalci na dauda da abin nan sai ya kama tashi. Sai manzon Allah ya ce da yau duk wanda ya balaga to lalle wajibi ne shi yi wanka sannan ya to masallaci. Lokacin da an ka fahimci tsafta abin ya rage, sai manzon Allah sallama ya ce wanda ya wanka ya to masallaci madalla, amma wanda kuma bai samu yawan dama yin wankan ba to yayi alwala fa ni'ima biha. To kai wanka ka samu turare ka feffesa. Duk turaren da za ka fesa bai kai daraja wanda za ka fesa ba a ranar Juma'a. Ka samu turare na musamman ka aje don Juma'a kawai, saboda girmama ga wannan yinin na Juma'a. Kamar yadda za ka samu tuwayenka ka wanke su, ka goge, ka gyare, ka aje domin Juma'a. Idan ka hito Juma'a sai ka hito kana ainihin takama ka ta san ma ibadar Allah, ba takama ta jin kai ba, a'a, takama ka ta san ma ibadar Allah, za kana ainihin ɗakin Allah. A cikin wannan yinin akwai wata sa'a, wani lokaci wanda yake wannan sa'at bawa ba zai kasance cikinta ba, yana tsaye yana sallah ko kuma abin da ya kama da haka, ya roƙi Allah a cikin daidai wannan sa'at, face Allah ya karɓa masa buƙatunsa, komi yawansu komi nauyinsu a ganinka, sai Allah ya karɓa su. Sai dai wannan sa'at malamai sun kasa gane ina take, saboda manzon Allah shi bai ambata ba. Malamai sun yi maganganu sau wajen 40, kala 40.
Wanga ya ce ai lokacin da manzon abin nan liman ya tattako ne zai hawo kahin ya zauna. Wanga ya ce a'a, bayan liman ya zauna ne kayan a ƙara kiran sallah. Wanga ya ce a'a, lokacin da aka ƙara kiran sallah ne. Wanga ya ce a'a, lokacin da an ka fara huɗuba ne. Wanga ya ce a'a, an zauna huɗuba ta tsakiya ne. Wanga ya ce a'a, bayan saukowa ne an sallame sallah. Har ya maganganu 40 an kai a cikin wannan yini. Wacce sa'a ce baka santa ba. A wannan ne muka waye gari malamanmu, Allah ya ƙara musu albarka, masu rayuwa wanda suka sun koma ga Allah, Allah karɓi ainihin kyakkyawan ayyukansu, suka ɗora mu akan yayin da liman ya huɗu ba ta farko ya zauna kafin ya tashi ta biyu. To babu tabbaci akan shi ne, babu tabbaci. Abin da ake nuhi da ɓoye wannan lokacin, kai ta ijtihadi da addu'a. Allah yana so a roƙe shi, in ma baka roƙo ne yana hushi da kai. To ya zai ce ma ga inda in ka roƙa kawai in karɓa shi ka bari? Eh, Allah yana son ka roƙe shi, yana faɗa ma ga da ka roƙe ni nan na amsa shi kenan, bari haka. To ana son ka yawaita roƙon Allah ne, kai ta addu'a min ɗulu'il fajr al-yawm ila ghurubi shams wa ila ɗulu'il fajr sani. Allah ya sa mu gama lafiya. Ya ku bayan Allah, ku yi ta addu'a a cikin wannan yinin. Wani lokaci ne, waɗanne mutane ne suka yi mu kai matuƙar buƙatar addu'a a halin yanzu? Ga munan da buƙatoci sun yi mana dambulle. Ko da yake ga Hausa sai an fassara ga waɗanda ba Hausawa ba ko? Sun yi mana dambulle, buƙatoci sun yi mana dambulle, sun tattara a gare mu. Tun daga hullanmu buƙata ce hassafa. Alhamdulillahi, ya ku masu addu'a ku yi ta yi, kada ku kasa, ibada ce, ko kun ga biyan buƙata ko ba gani ba. Balle alhamdulillahi babbar ainihin abin addu'a da bayan Allah suka ci gaba da yi, ba su bari ba, kuma har yanzu Allah ya fara nuna muna ya karɓa. Wace na addu'a ce? Allah ya halaka masu halaka bayan Allah, babu laihin zamni babu na tsaye. In ya inganta, muna jin abin da ke gudana tsakaninsu da jami'an tsaro. Allah ya tabbatar da haka ne, kuma Allah ya ƙara ba jami'an tsaronmu nasara, kuma Allah ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa. Dama dai gaji da su an kai ba su sun gaza. To Allah ya mana taimako da jagora. Ya ku bayan Allah, haƙiƙa an so a yi sammako a wannan yinin zuwa masallaci, a yi sammako. Hurbar ta gabata an yi tsokaci akan gaya da kakanninmu babanninmu sun ka koya mana zuwa masallaci. Za a ga dattijo ya taso daga ƙauye mai nisa, ya hau jaki nai nan, wanga ɓangare goran ruwa na alwala, wanga ɓangare 'yan masa ta ci in ya zauna, ya sau cikin mangala, ya to a hankali a hankali. Ba mu gane ran Juma'a ne sai muga sun fara shigowa. Sai mu ce yau ko Juma'a ne, mu 'yan ƙananan yara, ga ainihin malamai sun fara shigowa. Amma yanzu sai a ga yau Juma'a ce, duk wata garaɓasa da ake ambato, sai a ga mutum ya zama ne kun bai komi illa APC PDP, shikenan. Ko ba shi ne ɗaya aka yi ba? Wanda ma ya tsaya ga APC PDP da dama dama, wanda bai kai ga zagin wani ba, ai wallahi wannan shege shegewa ne. In mutum ya wuce da yan riga taimaki a ci shaggu ga su can, ku ci can, ku ci nan mu ci can. Ba haka ake cewa ba, shaggu ku ci nan mu ci can. To me za ku ci in baka ya tara ba, ka ci wahala nan, ka ci wahala can, don wace ka zage shi. Allah ya sa mu gama lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya sammako ya hita zuwa masallaci a sa'a ta farko tun da wuri-wuri, kamar ya kama raƙumi amali ya yanki ya sadakar nama. Wanda ya sammako ya tafi masallaci sa'a ta biyu, kamar ya yanke shanuwa ya rabe naman sadaka fi sabilillah. Wanda ya ta zuwa masallaci sa'a ta uku, kamar ya yanke rago mai ƙahoni ya sarka da nama. Wanda ya isa masallaci sa'a ta huɗu, kamar ya sarkar kaza ya yanke. Wanda ya isa sa'a ta biyar, kamar ya sarkar kwai. Kana gama wanda ya sarka da raƙumi da wanda ya sarkar kwai. To da Allah wani aiki ne za kai ka samu kuɗin da ka sai rago raƙumi kai yanke shi kai sadaka da shi a wannan yinin? In dai ba masu ƙara ma 10 zero ta zama 100 hake ba.
10 a ƙara zero ta zama 100, a ƙara zero ta zama 1000. In ba irin su hake ba, ya za ka samu kuɗin? Amma ka ta kuɗi a hankali, zambiyarka guda a rubuta ma lada, zambiyarka guda a shahe ma zunubi, kuma ka toka isko tarin lada gaban Allah tabaraka wa ta'ala. Amma duk da haka nan wani ba zai taho masallaci ba sai ya yi daidai da sadda za a cewa istawu a tadilu, sannan ya sheko da gudu ya yadda ɗan kafet yana huci. Kai wani ma ƙoƙari ya kai bare in maza ko dai raka'a guda in samu ne, in dai ne samu ko raka'a guda. To Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya biya bukatun mana alkhairi, Allah ya karɓa mana kyakkyawan ayyuka, Allah ya gafarta mana kurakurai. Idan ya gafarta mana ya mayar da su kyakkyawan aiki ya sa mana a cikin mizani. In ya shiga mizanin Allah ya nauye mizanin, in mizanin ya yi nauyi Allah ya sa ya zan sanadin tsiran mu. In samu tsira, mun samu tsira, Allah ka samu aljanna firdausi, Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Ya ku bayan Allah, ku sake yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin Allah da mala'ikunsa suna salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم.